Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau ga mu tare da Lagada. Lagada yanzu za mu iya kiransa alƙalin wasa, domin ya ɗauki kwanaki bai buga wasa ba. Kuma za mu tattauna da Lagada ne yau a wannan shiri namu akan batu na damben Sarki Ali Kanin Bello, wanda za a yi shi wannan Ladi, wanda ya daidai da 5 ga watan wato 4 na wannan shekara, a wannan gidan damben da su barewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda zai fafata wasa da shi da Bahagon Ali Kawoje, wanda yanzu za mu iya cewa wasu suna cewa 2-2, wasu kuma suna ce a'a, Ali Kanin Bello fa ya zarta Bahagon Ali Kawoje da kisa. Sannan akwai damben Sangwam da kuma Dogon Messi. To a masu kallo, a wannan bigire za mu tattauna wannan wasa. Kuma masu kallon mu kai tsaye, za mu ba ku lambar waya da za ku kirawo domin wato ku faɗi ra'ayinku. In akwai tambayoyin da kuke so ku yi wa Lagada, ƙofa a buɗe take, za ku kira mu kai tsaye a lambar waya da za ku lalube mu shine 091 28 78 45 33, shine lambar da za ku kirawo mu kai tsaye. Zan sake maimaitawa: 09128784533 shine lambar da za ku lalube mu kai tsaye. Lagada, ka gaida yan kallo kafin mu tsundum, kafin mu fara samun masu kiran waya, idan Allah ya sa masu kiran waya sun lalube mu a yanzu.
To jama'a, assalamu alaikum, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Na san za ku yi mamakin gani na yanzu saboda an daɗe ba a ganni ba. Ina nan cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah, masha Allah. Ina gaida kowa.
To Lagada, za mu tsunduma cikin wannan shiri, duk cewa ka ce an daɗe ba a ganka ba. Eh, yanzu me zan kira ka ne? In kira ka alƙalin wasa ko in kira ka tsohon ɗan dambe?
A alƙalin wasa ne.
In kira ka alƙalin wasa? Duka ya sa ka daina wasa, ka daina dambe kenan.
Eh, wahala ba.
Wahala ce? Ta. To kamar yadda na gaya maka a farkon fara wannan shiri, za mu tattauna da kai akan batun damben Sarki Ali Kanin Bello da kuma Bahagon Ali Kawoje. In ka duba salo irin na damben Bahagon Ali Kawoje, wasu suna cewa wai in za a yi damba 100 da Ali Kanin Bello yanzu da Bahagon Ali Kawoje, wai kisa 100. Saboda yanayin yadda Ali Kanin Bello yake shigarwa Bahagon Ali Kawojen yanzu a wannan lokaci, kafin mu zo ga kan damben Sangwam da Dogon Messi. Ya kake kallon wannan batu na masu sauraron mu da kuma masu bibiyan mu? Masu bibiyan mu dai, kamar yadda kuka sani, za ku lalabe mu a lambar waya kafin Lagwada ya fara baku amsa: 09128784533, 09128784533 shine lambar da za ku lalube mu kai tsaye domin ba da shawarwarinku a wannan wasa. Lagada, ka ji batun da na faɗa ko?
Na ji abin da ka faɗa, Aliyu. To ai baka sani ba, akwai abin da yake faruwa wanda ba kowa ba ne zai iya ganewa, sai dai wanda yake cikin harkar dambe. Sai kuma wanda yake lissafinta. Ka san bayan dambe suna buga ma, akwai yan bayan fili kuma wanda suka bi an dambe lissafin dambe. Inda abin bai wace.
Haka ne, gaskiya.
In baka manta ba, a shekarun baya ai watanni ma za mu ce dai ala ai bai da abokan dambe. Yana ana cewa ya daina ma dambe daga Mai Takwasara sai waye suke dambe, Garkuwar Dutse.
Sai Garkon Cindo.
Eh, dama na taɓa gaya ma cewa ai duk shekara Allah sai ya bullo da wani, ko kudu ko gurmaɗa ko Jamus mu.
Haka.
To haka dama rayuwa take. To zai cewa wai da abokan dambe shi Allah ya dubi zuciyar shi ya kawo innan yara, sai kuma yi ɓangaren abokan damben nashi suka zo a cikin wa'inda kuma suke dabi da su. Ba a kudu ba, sai suka zo a cikin gurmaɗa. Kaga ba ma alkawari za a yi ko kuɗi za ka mai bai zama da Alƙalin Bello. Can ɗin ma gabaki ɗaya yaushe ya zo? To kuma ka san shi rubutun
An ce bai ma wuce shekara 2 da fara damben.
Ba ma an ce ba ne ba, duka bai shekara 2 da fara dambe ba. To akwai duk abin da mutum zai a rayuwa, kawai Allah yana tsara mai yadda zai ci ya nemi a kuɗin shi da yanayin rayuwar shi. Sai kuma Allah ya zo ki dora shi akan Alƙalin Bello, ko ya buge shi ko ta duro. Shi kuma wannan Bagon Alkawoji in ya tsayawa zai a yi damben, shi ma ayyar zuciya yi.
Amma kuma Ali Kanin Bello ya fi sanin hanya. To kuma ka san komai nasara ake nema. Kawai in baka da nasara abu, baka da nasara akan shi.
Haka ne.
To akwai kuma yanayin ci da zuci. Duk abin da zaka dinga ci da zuci da shi, kana kwana da shi a ranka, tashi ka kwana ka tashi. To ko da Allah ya baka nasara a cikin kaso uku, ba zai baka nasara ga baki ɗaya ba.
To a Lagada, kamar gashi mun fara samun masu flashing ma dai, amma wannan flashing ne ba a kira ba. To muna tare da kai Lagada. Kamar masu kallon mu dai, za ku ci gaba da laban mu a wannan lambar waya 09128784533. Shi da lambar za ku kira mu kai tsaye domin samun mu kuma da yi wa Lagada tambayoyi a wannan shiri. Lagada, abinda nake so tambayar da na yi maka baka bani amsar ta cikakkiya ba.
Wacce?
Abinda mutane suke cewa wai yanzu a yanayin salo na damben Ali, yanayin salo na damben Ali, wai mutane suna kallon kamar damben Ali yanzu damba 10 kisa 10 a yanda yanayin da ke damba da Bagon Alkawoji.
Ok, su mutane suke magana. To ka san kowa da yanayin fahimtar shi. Maybe su abin da suke ganowa ko yana mai garaje ko kuma yana yawan faɗawa yaron shaf shaf. Ka san ta dambe ba ta da yaro ba ta da babba. Kawai wanda ya faɗi shine yaro kawai. Haka da maganar damben sa shi da Alƙanin Bello da Bagon Alkawoji, ba za mu iya cewa za mu yi hasashe akan wai wani zai bugi wani ba, wani zai bugi wani, sakamakon ni alƙalin wasa ne. To amma komai da abin da Ubangiji zai ya riga ya tsara. Duk dai abin da ake so a duniya ba a mai gaggawa.
Haka yake.
In za ka gaggawa komai, ko da ya zo ba zai kwale ba, zai kwaliti ba. Amma ka bi sannu sannu, lokacin ka zai zo da za ka dinga haikewa wani wanda banda ma dan mata wannan ma ina Bagon Alkawoji, ina Alƙanin Bello. To ka san komai yana canjawa. Da na gaya ma bai sai kama shi, amma yanzu gashi yana kama shi. Ko yau ko gobe in za a yi, Ali zai ce zai yi.
Amma kana ganin samun waɗannan da ana ganin kamar Alan ma saboda sakamakon rashin 'yan damben yana gab da fara ritaya a dambe. To sai gashi Allah ya kawo masa 'yan dambe. To amma sau da yawa ana jin Alin yana wasu furtuka wanda su gurmaɗan ba su yi musu daɗi. Ko misali ya ce yana kwana da mutum ya tashi da mutum, ko misali ya ce a'a, shi yana neman mutum kamar tuwo. To ana ganin cewa fa wannan wasan kamar wasa ne ba faɗa ba.
Na gane.
Kuma yanda shi Alin yake irin wannan furtuka wanda baya gurma da daɗi, kamar abu ne wanda yake shi zuwan 'yan damban yanzu da yake ya zo, 'yan wasa sun zo masa, kamar shi wasu suna kallon shi a wajen kamar ba abin alheri ba ne. Ya kake kallon wannan zuwan na 'yan dambe wanda sun da ana ganin kamar ma shi Alin yana gab da daina barin dambe saboda babu abokan wasa, sai gashi kuma 'yan wasa sun zo masa?
To yanzu da a ce a kalmomin da yake ba na tsiya ne ma, Allah ba zai kawo abokan neman abinci ba. Da kwata-kwata bai samu abokan neman abinci, sai Allah ya kawo mai abokan neman abinci. Yanzu ga ba Alƙalin Bello da su Bahagon Alkawo da su waye su, in abin da na fahimta ma tun a gida ake yin ta. Mu nan da mu ne kamar na taɓa gaya ma Kano, Jigawa, Kaduna da sauransu, mu muka mai da dambe kawai mun zo ne mu ci abincin mu. Wannan wani ma ɗan kasuwa ne ya faɗo cin harkar dambe. Su kuma tun tale tale can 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 su dama a tarihin garin su ma akwai wannan harkar a ciki. Sai kuma yanzu ƙasa ta ɗauka ma dambe ma ta shiga ciki. Su kuma dama tun tale tale Kebbi, Sokoto, Zamfara, wa'annan su dama tun tale tale na komai nasu ya samu asali. To mu da su ba za mu zama ɗaya ba ne ba. Abin da muke murna a nan, mu hau doki a yi a wayar mota, a wayar makulli, su can yana shiga rekod har fadar sarki. Mu kuma nan sai mu ɗanyi fakijin a je sarki ya dan bana shan ruwa a fito a ƙara gaba. Su kuma suna kai abun history cikin history garin su ne, saboda in mutum zai dan ba a garin su Ali ko garin su Baba Alkawaji, irin ɓangaren Borno kyau, abin da na fahimta ma akan haɗa lokaci kawai a haɗa iyaye a yi ta'addo Qur'ani ana karatuttuka, dan mu zai dan ba a gari kaza, dan mu zai dan ba a gari kaza. To kaga dan sun yi Alƙalin Bello.
Wato tamkar gado dai, kamar yadda ku kuka ɗauki abin a nan da rashin muhimmanci.
Rashin mu ɗauki abun sai daga baya mutanen mu suka ga abun ai ana samun kuɗi, sai suka ba da amanna.
su sun ɗauke shi da muhimmanci fiye da yadda
Za ka ji wani kuma ya yarda, iyayen sun yadda ya je yi, dan ba su yadda ba ka je kai ma ubanka za ka ci. Ka gani gwanjo nake yi da ai ga na yi gwara ka dimi in ji an dan ba gida mu ci abincin mu yi me me, sai ga kuma na faɗo ciki.
Amma kana ga da gwanjan ka nan ka riƙe da ya fi shigowa damban nan ba?
A da gwanjo riƙe sun cinye kuɗin ma da su za mu ci kuɗin ai.
Duk yan damban.
Da yan nan za mu ci kuɗin.
In za mu kana zuwa kai musu ne.
Yi mana, to an riga an saba ai.
Yanzu idan ka duba wannan wasa na Ali Kanin Bello, a hasashen ka ranar Ladin nan, a hasashe a matsayin ka na alƙalin wasa, kana ganin damban nan za ta yi kisa kuwa, ko kuma dai za a tashi duro ne, ko kuma ba Ali zai buge Bahagon Alkali, kuma Bahagon Alkali zai buge Ali.
A magana wani
Yanzu ka sauka daga kanka, alƙalin wasa ne. A matsayinka na mai sharhi muke magana.
Maganan ma wai dan ba ta kisa ba, ai bai taso ba. Ai sai ta yi kisa. Za ta kisa. Allah ne kaɗai sun mutuwa za a buge, amma confirm in dai an tsaya za ta yi kisa. Dole za ta yi kisa dan ba. Ina sa ran za ta yi kisa dan ba. Saboda ai ba irin dan da zaka ce wai zaka zo ka biya kuɗi ba ne, ba a biya kuɗin ka ba. Dan bace za a saka jan zare, kai ni in saka farin zare, kai ka saka jan ɗamara. Do or die ne.
Haka yake.
Tunda Ali yana cikin fushi, so ki ya za a iya ramu wannan kisa, shi ma kuma yana so ki ya za a iya kara mai. To kaga maganan ma duk wani mai hasashe da ce ba ta kisa bai da wani kadar na Allah.
Wasu suna cewa wai da Ali da Bahagon Alkali bi da bi ake. Haka din ne ko kuma dai ba haka ba ne? Wasu suna cewa Ali ya buge Bahagon Alkawoje a Kano, ya buge shi a nan. Shi kuma Ali, Bahagon Alkawoje ya buge shi a Sokoto, ya buge shi a nan. Kana ga akwai ƙari na Ali kisan da akwai ƙari, ko kuma dai haka biyu da biyun ake?
Gaskiya dai a gabana sau biyu na ga ya buge Bahagon Alkawoji a Kano. A gabana dai an saka 50,000 ne, Bahagon Alkawoji zai ɗauka aka buge shi. Sai kuma kisan da yaron ya mai a Sokoto, sai kuma wanda shi ma na ga ya mai a nan wannan Lahadin da ta wuce.
Eh, biyu da biyu kenan.
Yawan na ga ya mai ya alƙanin Bello ɗaya, shi kuma ya mai guda biyu.
Haka ne.
Haka na sani.
To kaga za mu ce biyu da biyu yanzu. Yanzu za mu iya cewa ranar Ladin nan duk wanda ya ɗora wani dai ba a san inda macito ba.
Sai miya ta Shi ne magana, tunda kowa cikin su ba bacci zai ba.
sai miya ta ƙare ko? Kowa ba bacci zai ba.
Addu'a yake. To ko ni da kuɗi ma nake busa ka a suma da ni, kowa ya suma fa a Najeriya ba. Ni kan yawan suma ko ni ina addu'a kafin shigo. Haka yana turo.
Ba a taɓa sumar da kai ba?
A ai na
Ba ka taɓa gaya mun ka ce lokacin da kai wani damba kawai dai ka ga ana ɗaga shi ɗaga shi ba, wani yaro wani ba miyan da ya sumar da kai?
Eh, wannan.
Ka ɗauka wani ɗanyen kan farce.
Eh, na gane wanda ya kawo gari ce zan yi dambar shi.
Ka ga yana cije baki.
Na ga yana cije baki, sai na ke cewa kai ya gwanin iya cije baki, aka ce mun a haka yake. To ni ma to garin na cije bakin, ashe wani gwana bai ke tauna.
Kawai ya tsinka ma hannu.
Na kai da fa kawai jini ya kai na ya ɓoshi a daidai. To ka san in mutum ya samu mika ƙasa in ana yaɓe, kawai ya ɓo a daidai kuma ya samu.
Masu kallon mu, kamar yadda muke gaya muku, lambar waya da za ku lalube mu kai tsaye ita ce 091 28784533, 091 28784533 ita ce lambar da za ku lalube mu kai tsaye a lokacin da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye tare da Ibrahim Musa Lagada a wannan zaure namu na Matatar Gaskiya TV na watsa shirye-shirye. Lagada, bara mu gangaro kan damban Sangon da Bahagon Ali Kawoji.
Sangon da
Sangon da Sangon kai da Dogon Messi.
Dogon Messi.
Dogon Messi sun yi damba da Sangon, amma Dogon Messi ya ce wai Sangon ture shi.
Ok, an taɓa damban.
A wata tattaunawa da ne ji an yi da shi Dogon Messi din. Shi kuma Sangon ya ce a'a, ai Dogon Messi ma baya tsayawa ne, da yana tsayawa ma da yanzu kisan ta wuce ɗaya. Duk sanda za su yi damba da Dogon Messi, ko dai ya ki tsayawa ko kuma ya ce ba shi da lafiya.
Ok, yake
Amma da yanzu kisan ba ɗaya ta wuce ɗaya. Ya ka hasashi damban Dogon Messi da Sangon ranar Ladin nan a wannan gidan damban Idris Ambarewa?
To dan ba Dogon Messi, in ka kula shi ma dan mashi ba jira ne. Shi kuma Sangon ɗin da nake jin kalaman shi da yadda yake faɗa, ba gudu ba ja da baya. Ba gudu ba ja da baya. Shi ma na san wannan abin da yake cewa ba gudu ba ja da baya, shi ai ba wani abu da sai ba shi tsoro in dai game da harkar damba ne. To kaga ya shirya kenan.
Kaga mai kiran mu a wannan waya din, mun gaya maka cewa ga inda zaka kira mu, ga lambar da zaka kira mu, ka je kana kira mu a video call. Saboda Allah da Annabi, ga lambar da muka baka, mun gaya maka zaka kira mu a 091 28784533. Ka je kana kiran mu a video call. Ga lambar da muka ba da, lambar da zaka lalube mu kenan, ka je kana kiran mu a video call. Kaga ba daidai ba ne ai. Ibrahim Musa Lagwada, muna jin ka.
Haka ma yi Sangon din da shi da Dogon Messi, dan masu ma dole ma ta yi tuwa, saboda Dogon Messi da Sangon duka ba sa jira. Tunda Dogon Messi ma in ka kula da shi da Sangon din ma, dan masu ma ba iri ɗaya bace ba. Kuma Sangon bai kai daɗewar da ya kamata ma a ce ya zo lokutan da yanzu ma a ce wai duniya ma ta san shi ba, amma cikin ikon Allah ya ga lokaci ɗaya lokaci Sangon, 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 Sangon.
Amma kana ganin Dogon Messi zai iya dambar Sangon?
Zai iya dambar Sangon mana, mutumin da ya dambar Mai Takwasara a zai iya dambar Sangon.
Haka yake.
Sai dai kawai da fatan dai nasara Da suke musu a baya tsakanin su, wannan yana wannan tsoron, wannan yake wannan tsoron, za ta haɗa, za mu gani kuma za a busa mu gani. Ni ne ƙarshen dai ba da labari.
Kai ne alƙalin wasa.
A'a.
To bara mu tafi sangon kamar yadda na gaya maka Lagada, wannan wasa wasa ne na kimanin naira miliyan 1, 500,000 500. Wannan group ɗin 500,000, Wancan group ɗin 500,000.
Can 100,000.
Ya ka kalli wannan kuɗi da ake sawa?
Harkar wannan Wannan kuɗin anya kuma da ni za a yi dan
Kana ganin cewa kuɗin nan, wasu suna ce a'a wai, amma ina so ka ɗan yi mana ƙarin haske, masu kallo kuma su fahimce mu akan wannan tattauna. Wai wasu 'yan kallon suna cewa a'a, wai wannan kuɗin yayi yawa. Wai yayi yawa a ce an yi dambe lokaci guda an ci 500,000. Ya kake kallon wannan hasashe na 'yan kallo? Wai shin wannan kuɗin yayi yawa ko kuma a'a, kuɗin yayi, kuɗin ma bai kai kila a ce yayi yawa ba?
A'a, ai ka san ita maganar yan kallo da wani wannan shi talauci ai masifa ne dama ai. Wani ma kawai kalmar zai ji an ce miliyan ɗaya ɗai zai razana. Zai kawo ta kamar irin kuɗi ne wanda shi a wajen shi kuɗi mai mugun yawa ne, wahala zai sha kan ya same shi. Kawai sai ji kuɗin an saka su a harkar dambe. Ok, su mutane sun fito kenan a irin wata 6, wata 3 ko wata 4 ana ta yin abu ɗaya. To a duk ɗan duniya a damben gasa ba abin da ya fi ƙauna irin wannan abu. A buga a kwashe. Kawai kana ci a buge ka a baka 300,000, wancan 200,000. Shine a yi harkar, shine dan ba dama ai.
Haka yake.
Yanzu kamar raga ɗan liti already a wata shekara a baya aka ɗauko mutum a ya ce ya daga 50,000, 100,000, can 200, zai kasafta kowa ya samu. Kaga haka ake so, an buga an kwashe. Haka ɓanɓarewa zai ga duk sati zai wahala sati ya zo ya shiga. Bai saka Damban kuɗi ba.
Saboda mutane sun fi son damben gasa.
To saboda shi damban gasa ya fi jin ra'ayin 'yan kallo ai.
Akwai wani batu da nake so mu ɗan yi tsokaci a kansa Lagada, shine batu na 'yan kallo daidai lokacin da ban san kila ko ku alƙalan wasa abin yi ne muku kyau ko kuma kuma abin bai muku daɗi. A za ga wasu wuraren abu uku ne wanda ake wanda mu 'yan jarida baya mana daɗi. Abu na farko, in ana dambe kila kai ɗan kallo kaga an yi an kwatso naka, ko kuma kai ko alƙalin wasa kila wani abun ba komai a ce kuke gani ba. Kila zaka hura wani abun da shi ɗan kallo yana ganin ba daidai ba ne a wajensa, sai ga ya jeho ruwa cikin fili.
Daidai ba ne ba.
Wani ma a ba ruwan zai jeho, dutse zai jeho cikin fili, bai san wa zai samu ba.
Dutse zai je. Gaskiya ne.
Sannan wasu kuma za ga in an buge nasu ko kuma an buge wanda ba nasu ba, za ga sun shigo sun cika fili da ife-ife. Kana ganin wani abun, ni ina ganin kamar har yanzu 'yan kallon mu ba su waye akan harkar kallo ba. In ka duba irin wasannin gargajiya da ake a sauran wurare, za ga har yanzu mutanen mu ba su waye ba akan wannan harka.
Na gane. Gaskiya ne, ai akwai abin da yake faruwa, Aliyu, na yanayin jifa ko wani so ne a ran shi bai iya so din ba. Wani so yake zai zurfafa ga baki ɗaya. Wani kuma kawai ne ɗin shi ne aka Allah ya halicce shi, kawai shi in bai irin wannan abu ba zai huce ba. Wani sai yayi zagi zai huce. Yanzu asali a tsayin da aka so a gidan nan ba Allah ya tsare. Ai wani ne ke ɗaukar kyamara ya kare wani bayan shi. Da suka mai magana akan ya tsuguna, ya aka yi aka yi kawai kan ya fargama har an fara jifan shi ma. To already suka zo suka fara faɗa da ya Allah ya sa dai abin ya je aka yi shi dai a waje, aka je aka raba abin aka sasanta. To kowa da irin fahimtar shi a harkar sport. Bature har ayaba yana wullowa, har warin takalmi ya ɗauka ya wullo.
Daga da irin wannan abu na 'yan kallo, musamman irin jifa da ruwa ko jifa da dutse ko ruwa ko a zo a cika fili, ni ina kallon wannan abun ba soyayya ba ce a matsayinmu na wayewa. Yanzu in ka duba ƙwallon ƙafa, ai ba a haka in dai ba a riga an tashi ba. Ƙwallon ƙafa duk inda aka ce yau gashi ana ƙwallo an ci, musamman manyan manyan wasannin da ake, za ka taɓa ganin ɗan kallo ya shigo tsakiyar fili ba, ko ana yi?
Gaskiya dai da dai an yi wannan su kusan za a mai sun mai da abun ma caca ne ai. Ni da kai muna zaune muna kallon bature. Ronaldo zai iya zuwa ko Messi, sai mu sa kuɗi ga shaidu, sai mu sa kuɗi mu ce a riga rigan zuwa a taɓa shi. Ai duk suna irin wannan abu, amma kuma daga baya za ga su ma duk sun daina wannan abu.
Eh, dama kenan kake magana ko?
Eh, amma yanzu za ga ɗan kallo daga saman bene ya fito da kutu ya gano gobe ɗan bal caca ce ai, ko taɓa rigar kai ka ci kuɗi. Security kuma su tsarin su namu ba ɗaya ba ne ba.
Haka ne.
Sannan kuma kura harkar dambe fa ba magana wai cin mutunci ko kuma wani wannan ba. A harkar yan nan babu harkar yan nan babu harkar wasannin duniya, babu harkar ta tara fans wanda za ka ji wani ma kamar irin bai san ma me yake bai irin harkar dambe. Wani zai maka wata tambaya wacce kawai shi ka rasa ma Kallon nan da yake ma wai da wani ido in yaje ki kallo ba ma ya fahimta. Kawai shi buru kawai abin da ya fi ganewa kawai daga an yi kisa. Yanzu akwai yan kallon man da in an tashi daga kallon dambe, in ka kira shi ka ce me ya fahimta akan damben da ya kalla, in kisa aka kawai ce maka zai yi kawai ya ga kisa.
Haka ne.
Ba zai iya baka wani labari na wai ya ga an yi dafa, ai wani ya taɓa wani ya suma, ko kuma wani abu ya faru ba. Ko kuma wani sai ku je kallon dambe da shi, kai da ka je kai dambe aka tashi an fito bayan fili, wai kai yake ba shawara wai inda zaka daka.
Lagada, bara mu dan taɓo wani batu wanda muka tattauna da Bahagon Alkawoje yau kwana 3. Kai bara mu jefa maka wannan tambaya din. Masu kallo, kafin jefa wa Lagada wannan tambaya, za ku ci gaba da laliban mu a 09128784533. A nan za ku lalube mu a kai tsaye domin ba da shawarwari ko kuma neman ƙarin bayani a waɗannan wasanni da muka ji muna tattaunawa a kansu, wato damben Alƙanin Bello da shi da Bagon Alkawoje, da kuma damben wato Sangom da Dogon Messi. Lagada, akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai Kudu. Da Allah ka lissafa min 'yan dambe wanda ka san waɗannan 'yan damben jarumai ne, wanda duniya ma ta yadda jarumai ne a ɓangaren Jamus, mutum uku ko huɗu wanda duniya ta da lalle waɗannan 'yan dambe ne, ko ina ka je a duniya za a je da su.
Jamus, ɓangaren Jamus da Kudu, kowane a kira.
A ɓangaren Jamus kawai da ke so yanzu ka lissafa mutum huɗu.
Ɓangaren Jamus mutum huɗu. A yanzu in aka ce maka ana neman jajirtattu a harkar dambe ma wanda suka kai 'yan dambe jajirtattu, kaga abu na first zan gaya maka Ramadan ne first a 'yan shekarun da suka wula.
A muna magana yanzu ne.
A yanzu dai wannan Autan Mamman ne ja gaba, kowa da yanayin fahimtar shi. Sai Alasa, in ka ɗauko ka saka Autan Ɗan Bunza, daga Autan Ɗan Bunza miyan ɗinsu, to ka san Jamus ɗin namu akwai mutane da yawa. Sai waye na Jamilin wannan?
Dogon Jamilin Manjika, ina ka aje su a kullun ɗin, ina ka aje su Jiniyo Ramadan?
Ga ayi kullun, ga Jiniyo Ramadan.
Bara mu tafi waɗannan kaya da 'yan dambe ne?
Wa'annan su ne 'yan dambe na gijigi, wa'annan wanda na yadda da su.
Bara mu tafi ɓangaren Gurmaɗa, waye wanda ka yarda cewa na ɗan dambe ne a Gurmaɗa?
A ɓangaren Gurmaɗa wanda na yadda da shi na gijigi ɗan dambe ne, kaga Bagon Mai Takwasara ɗaya, shi wannan Yayan Tarasa.
Biyu.
Sai Mai Takwasara.
Uku.
Sai ka ɗauko Bagon Alkawoji.
Kafin Alkawoji.
Ka ɗauko ba Autan Na'isha, dan ni Autan Na'isha a harkar dan ba inda ban yi zuwa da shi ba.
To Lagada, bara mu tafi ɓangaren Kudu. Kudu kuma duk da ana cewa yanzu Kudu dai ta zama sai a hankali. Amma ya ka kalli 'yan damben Kudu su kuma wa za mu ɗauko a ciki?
A 'yan damben Kudu, in ka ɗauko 'yan damben Kudu da nake wannan ɗinsu, wanda ko da a ce abubuwa ne suka ɗan faɗa duhu mukan yin ta da shi, kaga wannan Autan Kudawa yana cikin wanda zan tafi da shi. Zazu yana ciki.
Mutum biyu.
Mutum biyun nan na yi da jajircewar su alin ba ta isar ka.
Lagada, bara mu karkare wannan shiri da a wannan harkar ta dambe, ana ka ganin a fahimtar da kai, akalla ka yi tsawon shekara kusan 10 ko ƙasa da haka, tun daga kan kana fara kallon damben zuwa ka fara ɗaurewa har ka zo da kana hura alƙalin wasa. Me kake ganin ya kamata a ce an gyara a dambe?
Eh, gaskiya gyaran harkar dambe da kake gani, a cikin gyaran fes yan dambe su ne gyaran ai. Fes yan dambe su ne gyaran, saboda mun karɓi majority yan damben mu akwai mu da yawan mu gaskiya akwai rashin ilimi da yawa akan yan damben mu. Kamar yadda muke ba mu shawara kullum kullum, kakan iya zuwa ka sai littafi ka ba wani ya dinga koya ma wani abu, saboda ka kama in ka zo Dan Warriors, kaga Dan Warriors ai da yawa an ji kunya, duk da ma dai ya ma zo ya wuce, muna sa ran zai iya da wataƙila ko kuma wani abu ya kirkiro. To in ka duba yanayin Dan Warriors da ta zo, ai yan damben already a cikin ƙananan lokaci wasu ma suka san me suke, suka gane daɗin dambe, sai ga ana rubunta ma na waje yana so ya shigo saboda an samu ci gaba. To har ga Allah, cikin yan dambe akwai rashin ƙarancin ilimi a tattare da mu da yawa. Za ka ɗan damboyi a cikin ɓangaren su haka, wani yaro bai da lafiya ko kuma babba ya samu tangarɗar wani abu, wani maimakon ka taimake shi da abin da kake da shi ya ɗaga ya wani abu, sai.
Sai ga kana ƙoƙarin danne shi, wai kai ka fi so kai ta ganin ka a sama kamar aluja. To ba yi haka. Kuma na ɗan dambe haƙuri je da juriya, sai da juriya. To abin da ke ƙara ƙona mutane rai, ko a 'yan kallo za ga wanda suke taimaka 'yan dambe, in yaro ya zama wani abu sai ya dinga nuna maka ma shi ai ina. To gyararrakin harkar dambe suna da yawa gyararrakin. Gyaran fes daga mu 'yan dambe za mu fara gyara kanmu. Dole mu yi kanmu adalci.
Kafin ƙungiyoyi su gyara.
Kafin Allah ya sa wa ƙungiyoyi son gyaran a zuciya, mun gyara da yawa.
Sai su kuma su masu buga sai an ga 'yan
Sai mun gyara, sai mun gyara, saboda akwai mugunta a ranmu da yawan mu. Da na fara samun kuɗi, an fara min tafi, to fa shikenan fa za ga wani ya canja. Yanzu asami a ko wayannan wanda suke zuwa, wannan yan tashin da kake gani, har gobe ina gama, ina ƙara gama, har yanzu babu kamar Ramadan harkar dambe. Har yanzu babu kamar Ramadan harkar dambe. Dukkan wannan masu buge-bugen banzan duk kallon su nake yi. Kana cikin Ramadan ka ɗauko a wata Mamman sai a yi kullum.
Haka yake. To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba a wannan shiri namu da muke tattauna a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye na Matatar Gaskiya TV da rediyo. Ibrahim Musa Lagada kenan, alƙalin wasa, muka tattauna da shi, kuma za mu karkare wannan shiri da wato zan iya cewa kamar ba da shawara ga 'yan kallo. 'Yan kallo a dinga wato kai zuciya nesa, musamman idan aka ce ana wasa na dambe, domin rashin kai zuciya nesa shi yake dagula komai. Wani ya shigo ya biya kuɗinsa, ba mai fitina ba ne, kai kuma ka zo ka ya mutsa masa komai, kai kaɗai ka ya mutsa ra'ayin wajen mutum dubunnai.
Duk masu Duk wannan masu ban da kake gani, duk irin yan ba irin masu ban shawara a da ne fa.
Eh, dan na ga aiki ko.
Wallahi wani ya sha kuɗin shi yayi duk, wani ya sha yayi duk, wani ya tabai ta kai mai kawai shi fili yake hangowa. Bukatun mai yau mamaki ma sai wani ya caku ya ce kawai za ka kai dan bukana na kana zagayawa, zai zo ka ya ji mana kawai da ka zo ya baka hannu ko kwacika ba zai baka ba. Ihun banza, ihun wani za ka wani yana yi. To ka yi soyayya kowa da irin yadda yake yi.
Masu kallon mu
A suna akwai wata majalisa a nan area mu, na san kuna kallo na yanzu. Yan majalisar na za ku ga mu yan majalisar nan tawa, wato kan Yahudawa kenan. Sunan su Yahudawa. Su kuma suna supportar bal, suna supportar dambe sosai fa. Don wannan azumin su kawo dan bici, su wani bahaguwar Ramadan, su ido su waye, har Ramadan din kansa mukan zuwa mu zauna a wajen kawo wajen yake ƙofa gidan wani ɗan siyasa ne, Tija Kaura Goje, nan Nasara Kaura Goje Road, Kaura Goje Road, Nasara Local Government. Idan muna zaune da su haka Sai su dinga mamakin, akwai shi Hassan Babato, sai dinga mamakin wai ya aka yi wa'annan mutanen ma suka zo jikin shi.
tattauna.
To ka san wani baya yi sai da wani. To a nan wajen a wani yake samun mai zo ya dinga cewa dama a nan unguwar muke. Shi ƙarya ne, ba ma unguwar nan muke ba. In na ce mai kuma ai yanzu haka kafa ɗan bice ya zo ko kuma ba ku sai su dinga cewa a'a ai ba ya kuma zo kuma ya gansu a wajen. Kuma zai ga an tashi lafiya, na tsaye da sabo, kowa ya nan, kowa ya nan.
Sai a ta tattaunawa.
Eh, to amma zaka ji kalmomin da suke yawan faɗa akan yan damban, wani da kasan so ji yake kamar gari ya waye tube, wani kuma za a buge nashi, zaka ji kawai dama shi aka tube kawai zai ji gobe Eh.
Saboda tsabar soyayya. To saboda duba da lokaci, Lagada, a lokaci na hararan mu. Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma za ku ci gaba da laliban mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da TikTok da kuma rediyo. Masu bibiyan mu a shafinmu na wato YouTube, za ku lalaba mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafinmu na Facebook, za ku lalabe mu a shafinmu na Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu a TikTok, shi ma Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a Instagram, shi ma Matatar Gaskiya. Wanda kuma suke lalaban mu a TikTok, shi ma wanda suke lalaban mu a X, wato Twitter kenan, shi ma Matatar Gaskiya. Masu bibiyan mu kuma a shafinmu na rediyo na yanar gizo, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV da rediyo. Don haka masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasanni. Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da ya bamu.
Gaskiya ne, muna kwa fatan alkhairi. Akwai wani abu da aka mun a Kano State, gidan Karota. Na je ganin mai gidana Awal Aran Fosu, mace tsawon ciyama din Nasarawa. Akwai wani ɗan Karota da yake zama a ƙofar gidan. In zan je so 1000, shi yake ce mun mai gida baya nan.
Kuma shi yake cewa in zo wajen shi. To amma kuskure ɗaya ban da lambar shi. To amma wannan bawan Allah da yake hana ni zuwa in gan shi, kuma a gaba na ake zuwa a wuce a je wajen shi, alheri yake bayarwa. To wanda nan karutan ya mun abun da ya kai wajen su huɗu.
Yi ma baƙin ciki.
Ya mun baƙin ciki. To da Allah in halinka ne wannan, da Allah ka gyara.
Eh, me sunan sa kace?
Honorable Awwal Auren Fosu, MD na Karota na yanzu.
Eh, shi ne ke ma na bakin
Shine wannan wani mutum yake mun baƙin ciki in je in gani.
Ka je ka gani shi.
So huɗu yana ce mun baya nan.
MD, idan ka ji wannan saƙo, in ka ji wannan saƙo ga Ibrahim Musa Lagada, Kana kiransa amma wani dan hana ruwa gudu yana hana Ibrahim Musa Lagada zuwa ya ganka.
Kuma yana nan ake cewa baya nan. Duk in mun hira yana ji. Eh, yana hana shigowa. Yawwa.
Don haka wato ku yi magance irin waɗannan masu toshe muku masoya.
Wallahi tallahi.
MD, mun san kai mai mutane ne kuma kai na mutane ne.
To.
Muna godiya da wannan lokaci masu kallo.
Allah ya ƙara lafiya.
Bi salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna gaida ubanmu